Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 9 ga watan Yuni shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana, Talatan da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez ya yi alƙawarin cewa zai tura tayi na maƙudan kuɗaɗe har euro miliyan 150 akan wani ɗan wasa. A lalube-lalubenmu mun gane cewar Michael Olise ne, a lalibanmu ba kenan, amma za mu samu ƙarin tabbaci a wannan rana ta Talata tunda akwai wasu rahotanni ba da suka alamta cewar a wannan rana akwai wani jawabi da Florentino Perez zai yi wanda a wannan wurin zai bayyana sunan wane ne wannan ɗan wasan. Alhajin Allah, dole mu tsunduma sansanin Real Madrid dan akwai bayanai. Za mu kawo maka bayanai dangane da wannan al'amari gabaki ɗaya, har da duk wani abu da ya shafi ƙungiyar, musamman a daidai wannan lokaci da suke ci gaba da ƙoƙari na ganin sun bunƙasa tawagar su ba. Ka san bunƙasa tawagar ta fara daga matakin mai horaswa ne, wanda mun san waye, an cefano 'yan wasan baya guda biyu, mun san su wane ne, kuma ana ƙoƙari na ganin cewar an bunƙasa wani ɓangare a cikin tawagar Real Madrid ɗin da maƙudan kuɗaɗe aƙalla euro miliyan 150. Dole mu shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mu yi nitso na musamman domin ganin cewar mun fito maka da abin da yake ƙasar ruwa. Kwarai ku da gaske, abin da yake ƙasar ruwa shine abin da za mu fito maka da shi don ka san menene abin da ake ciki a sansanin wannan ƙungiya. Bayan nan za mu shiga sansanin Barcelona. Nan ma akwai bayanai musamman kan shirye-shiryen su na tunkarar wasanni da za su fafata na share fage domin tunkarar kakan wasa mai zuwa. Ka san yanzu abin ya sauya, la'akari da cewar akwai gasar cin kofin duniya da za a murza, don haka dole kowane mai horaswa sai ya yi nazari akan yadda ababensu za su kasance, musamman manya-manyan ƙungiyoyi. Ka san manyan ƙungiyoyin su suka fi 'yan wasa a gasar cin kofin duniya. To dole kai sara kana duba bakin gatari. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin Barcelona, lissafin mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Sannan akwai bayanai a sansanin Arsenal, wanda yanzu mun samu tabbacin cewar ɗaya daga cikin 'yan wasan da ba zai murza leda ba a gasar cin kofin duniya, sai kuma kasuwar musanyar 'yan wasa. Akwai wani bayani da ya fito mai kyau dangane da tawagar ƙungiyar ta Arsenal a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa a halin yanzu da muke cikin ta. Za ka ji wannan bayani idan muka shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Kazalika akwai bayani a Manchester United su ma dangane da kasuwar ta musanyar 'yan wasa tsakiyar filin su, rahotanni da ke ci gaba da alakanta su da Carlos Baleba, ɗan wasa Matheus Fernandes na West Ham United da kuma Sandro Tonali na Newcastle United gaba ɗaya, har da Elliot Anderson tsakaninsu da Manchester City. Za ka ji ƙarin bayani kan wannan lamari da kuma makomar ɗan wasa Marcus Rashford, wanda yanzu haka ya dawo sansanin Manchester United bayan aransa da United ɗin ta ba Barcelona ana iya cewar ta kammala yanzu haka. Duk da yana tawagar ƙasar Ingila sun dangana gasar cin kofin duniya, amma rahotanni za su taɓa daina zirga-zirga kan makomar wannan ɗan wasa ba. Za mu dubi duka waɗannan bayanan a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu idan ka kasance tare da ni. Ba tare da ɓata lokaci ba, dole mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, saboda a wannan rana ta Talata muna tsammanin cewar wannan tayi na musamman za mu ji ina ne Real Madrid za ta miƙa shi a daidai wannan lokaci da kowa ke dakon ya gani shin wane ne wannan ɗan wasa. Amma ka kalli karawar ƙasar Faransa da Northern Ireland kuwa kan bala'in da ka ji, ka kalli wasan kawai. In ka kalli wasan, ka kalli Olise. In ka kalli Olise sai ka gaya min ina muke kallo, ta ya za a yi mu yadda Olise je Madrid? Maganar gaskiya, in ya je Madrid wanda kashe mutane za su yi ba. Ka duba kayan ne da yake ƙwallo ba. Ka duba kayan nan yadda shi kaɗansa wasa na ga maka an ana buga kalli ina ga muku Mbappe zai sha ƙwallo ya fi 100, kuna gani kaman wasa ne. Ka ji ka kalli yadda gani ya dinga sallamar Mbappe yana barin damar baki. In ya ɗaga kansa fa, kafin ka ankara sai ka ji ƙwallo ta fita kawai. Kan ka ankara sai ka ji ya gane cewar Mbappe bai zo da niyyar buga wannan wasan ba ne, yanke hukuncin ni barin ci ƙwallayen da kaina kawai, wannan bai shirya ba. In ranar da ya shirya sai in ga yadda zan yi da shi, amma yau barin ci ƙwallayen da kaina. Shine abin da Michael Olise na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern da ƙasar Faransa a karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Northern Ireland. Yasa nake maka ai ba za mu yadda ba. Kamar yadda muke magana ne, ina ga da wannan da wane ne ko muke magana ne, ina ga da Abdulkadir ne ko shi ko Alhaji na Allah Investment, nake ga masa nake ba yanda za a yi mu yadda Madrid su ɗauki Olise, ba zai yi ba. A kai haba da Allah, su ɗauke shi ziya da shi. To maganar gaskiya, su ziya da shi tsakanin da Allah ne.
To ka dai gani idan ka gani maka yadda Olise ne yake ƙwallo, wanda abin ya bayyana maka karar a fili na cewar ba wai salon Bayern ba ne yasa shi yake taka rawar da yake taka a duniyar ƙwallon kafa ba, a'a, a ko ina ya tsinci kansa shi ɗan ƙwallo ne mai nagarta, iyawarsa ne kuma ta kai shi wannan mataki ƙwarai da gaske. Ƙwallaye uku rigis ya zira a raga a wannan karawa. Ya kamata a ce a daidai lokacin da ake taka wannan wasa, idan Florentino Perez yana kallon wasan, ya kamata a ce ya saka an kunna masa jirgi ne, ana tashi a wasan kawai dangana ƙasar Faransa, ya je ya samu Michael Olise da jami'insa su yi magana kawai a san yadda za a yi. Abin da ya kamata kenan idan har Florentino Perez ya cefano Olise a wannan kasuwar da muke ciki a halin yanzu. In dai har ya siyo shi, to a bar shi ya kai shekara ta 2033 haka ko da biyar yana shugabancin Madrid, dan ya cancanta, ya cancanta. Kuma in har bayan suka sayar da Olise a ƙasa da euro miliyan 200, cutansa akai. Maganan gaskiya, cutansa akai, saboda gayan nan ƙwallon da yake buga ta fi ƙarfin ma 150 yanzu, ta ma fi ƙarfin 150. Tunda ƴan ƙwallon ka kalli yadda ake, kowane shirme ya tashi yanzu zaka ji an ce maka 100, kowane shirme 100, kowa in ya tashi farashi zaka ji an ce maka 100. To maganan gaskiya shine yanzu bayan sun iya ƙoƙarin su su karɓi kaya a hannun Madrid kawai, in dai har Olise shine wannan ɗan ƙwallon da yanzu haka Florentino Perez yake son kawowa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ka san an tare shi shugaba Florentino Perez wanda ya lashe zaɓe da mummunan kayi akan Enrique Riquelme a ranar Lahadin da ta gabata. Aka ce masa shin ya zancen wannan tayin da ya alƙawarin cewa za a yi a wannan, wato a ranar Talata. Yace yau Litinin, lokacin da ya bayani ya ce yau Litinin mu jira mu gani kawai da abubuwa za su kasance. To kaga Talata ta zo, za mu yi dako mu gani shin ya ne abin zai kasance wa Madrid da sabon shugabanta da ya samu nasarar lashe zaɓe da ƙuri'u 21,741 akan Enrique Riquelme mai ƙuri'u 11,814. Ƙwarai ku da gaske ya masa mummunan kai. Kagan haɗa ƙuri'un Riquelme ma in an ninka su gida biyu ba su kai na Perez ɗin ba ƙarshen ta. Billahi lazi na ga maka. An dai ɗauki hanya mai kyau yanzu tun daga shi akwai tayi da ake dako a wannan rana. To idan wannan ɗan ƙwallo na musamman ɗin na Florentino Perez ya zo, kaga ya tabbata cewa Madrid ta mallaki Ibrahima Konate, Denzel Dumfries da wannan ɗan ƙwallo na musamman tare da Jose Mourinho a wannan kasuwa tun kafin a je ko ina. Dan yanzu kasuwan ta kama. Kana da watan Yuli kuma duk da zaka ci gaba da ƙoƙarin bunƙasa tawaga, kana da watan Agusta da zaka ci gaba da ƙoƙarin bunƙasa tawaga, farkon watan Satumba nan ne za a rufe kasuwar musanyar 'yan wasa. To har yanzu Jose Mourinho bai haƙura ba da abin da yake da shi ma a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, bai haƙura ba tukuna. Dan bayanan sun tabbatar da cewa bayan sayan ɗan wasa Ibrahima Konate da Real Madrid ta yi, har yanzu Mourinho yana ganin cewa yana buƙatar ƙarin 'yan wasan baya a tawagar ƙungiyar ta Real Madrid, musamman ma ɓangaren tsaron baya ta tsakiya. Dan yana ganin tabbas wannan ɓangare shine babbar matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Rahotannin sun bayyana cewa abin da Mourinho yake so ya shine yana so ya gina wata tawaga musamman a ɓangaren tsaron baya wanda za ta kasance ɓangaren tsaron bayan za ta iya zuwa daidai da duk matakan da yake buƙatar ta zo kuma ta taka rawa na tsawon lokaci a kakan wasa mai tsayi, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Lissafin Jose Mourinho kenan, ya ce yana so ɓangaren 'yan wasansa na baya, kamar yadda waɗannan rahotannin suka bayyana. Idan ya zama da cewa sun tunkari 'yan wasan gaba masu haɗari sosai, za su zo kan kankan da su, in maguda ne za su iya taka tare da su, in 'yan wasa ne da za su tsaya su yi ƙoƙarin ba da ƙwallo a tsakanin su su wuce ɓangaren tsaron baya na Real Madrid ɗin. Lissafin Jose Mourinho shine duk 'yan wasansa na baya da yake da su duka, tawagar da zai haɗa duk za su iya taka tare da duka irin waɗannan ƙungiyoyin da za su tunkara. To shi yasa yake nazarin cewa tabbas ana buƙatar ƙarin 'yan wasan baya a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin yanzu haka. To na ce in muka zauna muka dubi ɓangaren tsaron baya na Real Madrid kakan wasan da ta kammala, muna iya yadda da bayaninsa da cewar wannan shine ɓangaren da ke da babban matsala a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Dan ka sani Trent ma rashin lafiyarsa da ya ta yi ba isa an lissafa ta ba. Ɗan wasa Alvaro Carreras ya fara da kyau tunda suka fara samun matsala da Vinicius Junior, yake wa Arbeloa aji shi sai koma ɗan kallo. Ferland Mendy idan yana nan shi ke buga gurbin wani lokaci Eric Garcia. Shi ma daga baya Carreras in ya zo zama kame kame kawai yake. Ɓangaren tsaron baya ta tsakiya kuwa in dai babu Rudiger, hayaniya ne. Lokutan da ya zama da cewar an samu Rudiger ma yana buga wasannin, hayaniyar ma wani lokaci ana yin ta. To shi ne matsalar da aka samu. Eder Militao bai buga wasa 10 ba ina kakan wasan da aka kammala. Rauni ne na yau daban na gobe daban. To irin wannan ɗan ƙwallo mai fama da raunin, ka cire shi a lissafin ka kawai, musamman idan kai Real Madrid ne kake shirin tunkarar kakan wasa mai matuƙar tsayi, ka ajiye shi a gefe kawai. Sai ka lissafa ka ga to ya za a yi, menene abu na gaba da za ka yi, shine ka ƙaro 'yan wasa.
Ɓangaren tsaron baya ta tsakiya kuma, in ka duba ɓangaren tsaron baya ta tsakiyar nan a sassanin Real Madrid yanzu haka ba su da bahago, idan ba kuskure nake ba. Dan David Alaba ya tafi, ba har lawan kenan. David Alaba ya tafi, David Alaba babu shi, babu David Alaba. Kaga an bar su da ɗan wasa Antonio Rudiger wanda yake dab da sabunta contract sa a sansanin Real Madrid ɗin. Ga ɗan wasa Dean Huijsen, sai wane ne, Eder Militao kullun yana ɗakin jinya. Kwarai ku da gaske. To ina ga su ne kaɗai yanzu suka rage, sai Aurelien Tchouameni wanda shi kuma ainihin gurbin su tsakiyar fili ne. Haka kana buƙatar 'yan wasan baya ta tsakiyar kamar yadda Jose Mourinho yake bayani. Kuma in ka duba rahotannin sun bayyana cewa waɗanda Jose Mourinho ke so a halin yanzu Riccardo Calafiori ne na Arsenal da kuma Josko Gvardiol na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Dukansu hagu suke, ba hagu ne, duka ɓangaren hagu suke son bugawa. To kaga waɗannan 'yan hagun su suke ba ɓangaren tsaron bayan ka daidaiton da kake buƙata. Duk wani bahago in kana da shi a tawagar ka ba shi ne ke ba ɓangaren tsaron bayan ka daidaiton da ake buƙata ta wajen tare gida da kuma musamman fitar da ƙwallo da ɓangaren tsaron bayan na ɗauki ƙwallo ai wannan ba ni in baka a fitar da ita. In kana da bahago abin sauƙi yake ma sosai, saboda shi dama aikin sa ne. Yasa in ka duba zaka ga Barcelona tun da Inigo Martinez ya tafi ana ta kame kame, saboda Barcelona bahago, sai da Gerard Martin ya shiga wannan gurbin ake samun sauƙi. Arsenal tana da ɗan wasa Gabriel, yasa a nutsa ɓangaren tsaron bayan sai yake ba maganar buga hankali ba abin da ba sa yi. Manyu duk ranar da Lisandro Martinez baya nan, in ka lura ana dai buga ne amma sai a hankali. To haka za ka ga lissafin yana tafiya, kana ganin abubuwan irin haka suna zuwa suna dawowa a cikin sassanin ƙungiyoyi, musamman ma waɗanda ba su da 'yan wasan da ke buga ɓangaren tsaron baya ta hannun hagun nan. Suna son Bahago ya buga masa ɓangaren tsaron baya ta hannun hagu saboda fitar da ƙwallo ta hanyar da ya dace. To shi ne abin da Jose Mourinho ke lissafi a halin yanzu. Kuma duka waɗannan mutum biyu ba wai gurbin da suke buga ba kenan, a'a, suna iya buga wannan gurbin amma kuma suna iya buga maka lamba 3. Ka gane ai? To kaga zaka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya kenan a lokaci guda, da aka da irin waɗannan bayanan da muke samu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wannan duk lissafi ne mai kyau. In dai har Florentino Perez yana ƙoƙarin farfaɗo da ruhin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, tabbas wannan shine mataki na farko. Saurari mai horaswa, saurari bayanin da yake yi. In dai ka sai Olise 200 yau, kana iya duba wani ɗan wasan baya, musamman su Calafiori da kana maganar su Calafiori, su Josko Gvardiol. Calafiori yanzu, ko da yake Calafiori Arsenal da sauran kofuna da bai ba fa da yawa. Amma Josko Gvardiol ya lashe komai a sansanin Manchester City. Kana iya zuwa ka ce masa ka zo akwai sabon ƙalubale a nan Madrid, suna ƙoƙarin fuskantar ƙalubale, abubuwa sun rincaɓe, ka zo a farfaɗo da ruhin ƙungiyar tare da kai, ka ci gasar zakaru guda biyar kafin ka jingine takalman ka na murzali da. Kai kana tunanin ba zai je ba ne? Zuba sarautar Allah ido kawai. Duk da ita ma Manchester City, rahotanni sun bayyana cewar ƙungiya ce wacce yanzu haka tana nan tana ci gaba da tattaunawa da ɗan wasa Josko Gvardiol domin ganin cewar ta sabunta kwantiraginsa ya ci gaba da murza mata leda a shekaru masu zuwa, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Yasa ba su buga hankalinsu ba. Duk da wannan zawarci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take wannan ɗan wasa, a cewar bayanai da suke ci gaba da fitowa a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a halin yanzu. Na ga mutane suna ta bayani kan ɗan wasa Julian Alvarez. An ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kutsa kai a yunƙurin ɗauko ɗan wasa Julian Alvarez. Ni na kalli labarin kawai dariya ne. Me yasa na ce maka na yi dariya? Saboda hayaniya ce kawai da Allah. Surutu ne kawai. Atletico ma suna iya zuwa su biya su ba da wannan labarin a baza sha gari. Kawai dan su ɗan tara ruwa a cikin zuciyar Barcelona. Suna iya yin haka. Jami'in ɗan wasan an tuntuɓe shi, ya bayyana cewar Real Madrid bata tuntuɓe su ba, ba wani abu da yake alakanta ɗan wasa Julian Alvarez da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a halin yanzu. Ɗan wasa Julian Alvarez burinsa Barcelona ne. Ba zai tsaya na magana da wata ƙungiya ba a halin yanzu. Na riga na fahimci akalar wannan ɗan wasa inda ta sauya, lissafin sa yana nan a sansanin Madrid ne ba a Barcelona, kai afuwan, ba a ko'ina ba. Hankalinsa yana kan Barcelona 100% a daidai wannan lokaci. To bari dai mu zuba ido mu gani. Ka san wani lokaci ƴan ƙwallon suna da hatsari ne. Wani lokaci ƴan ƙwallon hatsari suke da shi, sai abin da ka gani, abin da baka taɓa tunani ba sai ka ga shi suke in ƙwarai ku da gaske. Amma bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Yanzu mu dangana sansanin Barcelona kawai, tunda mun taɓo lamarin ɗan wasa Julian Alvarez wanda Barcelona ta kwana biyu tana zawarcin sa kuma tana buƙatar sai dangana domin ganin cewa ya taka mata leda, duk da an bayyana cewa sun jingine komai sai bayan an kammala wasanni a gasar cin kofin duniya. Yanzu a sansanin Barcelona bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiya ce da yanzu haka tana buƙatar ƙarin kuɗaɗe har euro miliyan 450 domin kammala filin wasa na Camp Nou, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Bayanan sun tabbatar da cewa idan har ƙungiyar ta nemo waɗannan kuɗaɗe Ana zancen filin wasa na Camp Nou ya ci euro biliyan 2 kenan a ƙoƙarin gina shi da ake yi a halin yanzu. Gaskiya ne, amma rikici shine sai dai an ci bashi yanzu. Basussuka ake ƙoƙarin ci, suna ƙoƙarin bunƙasa ɓangaren basussuka da suke ciwa ne domin ganin cewa an fito da wannan euro miliyan 450 ɗin dan a kammala filin wasa na Camp Nou gabaki ɗaya. Lissafin su kenan. Kar ka yi tunanin wai Barcelona ne sun ci, ba wanda baya cin bashi. Babu wanda baya cin bashi ga maka. A ƙwallo ba wanda baya cin bashi. Kowa lissafin sa haka yake gaba ɗaya. Yau haka ake lallaɓa abubuwan domin ganin cewa an samu mafita. Dan lissafi ne sai da lissafi. To filin an gama gina shi nawa za a samu a kansa? Kana tunanin kuɗin ba za su dawo ba ne? Biliyan 2 ai ka ba su shekara ɗaya. Biliyan 2 za ta fito a shekara ɗaya cikin kwanciyar hankali makon na ga maka. To filin wasa na Camp Nou kenan wanda yanzu haka ake ƙoƙari na ganin cewa an kammala shi, kuma Barcelona tana lissafin za ta yi yunƙuri na ganin ta karɓi baƙuncin wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru na shekara ta 2029. Hansi Flick, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yana so ya kawo wani sabon salo ne yanzu a cikin sansanin ƙungiyar na maganar wasannin share fage na shirin tunkarar kakan wasa da yadda 'yan wasa za su yi atisaye da duk wani bayani da ya shafi shirye-shiryen nasu gabaki ɗaya. Dan shi a lissafinsa shi ne yana so ya kawo wani sabon salo na yadda atisayen zai kasance kowane ɗan wasa akwai nasa na daban da aka ajiye masa saboda gasar cin kofin duniya da yanzu haka ake ƙoƙarin farawa. Ka gane ai, kowa za a bashi nasa ne saboda yana ganin gasar cin kofin duniya wani abu ne wanda yake barin 'yan wasa kowa ya dawo a irin matakin da yake dawowa. Wani zai je bai buga wasa ba, wani zai je zai buga wasanni da yawa. To shi yasa kowa za a shirya masa irin abin da ya dace da yanayin yadda abubuwa suka kasance masa a gasar cin kofin duniya. Lissafin shine an bayyana cewa Barcelona za ta shirya wa kowa da irin lissafinsa, wanda sai bayan ya zo ya karɓi lissafinsa ne kafin ya sani shin zai dangana ƙasar Ingila tare da Togo a ranar 27 ga watan Yuli zuwa 3 ga watan Agusta ko ba zai dangana ba. Dan yanzu an bayyana cewar Flick ɗin ya tattauna da duka 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da suka dangana gasar cin kofin duniya, dukansu ya tattauna da su, ya gargaɗe su da su kula da kansu sosai, ya ba su bayanin cewa baya so sabuwar kakan wasa ta zo ya zama da cewa wani yana da rauni ko wani yana fama da wani rauni na musamman. Lissafin kenan kawai. Abin da ya gaya musu kenan, kuma ya musu fatan nasara a wasannin da za su taka a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026 da yanzu haka ake shirin farawa. To yana da gaskiya, an kasan gasar cin kofin duniya yana da hatsari, dole sai kai ƙoƙarin kula da kanka. Kuma lissafin dama shine wasu kamar yadda na fara faɗa za su je ba za su buga wasanni ba, wasu za su buga wasanni da yawa. To kaga in ka dawo dole atisayen ka ba zai kasance ɗaya da na wani ba, amma kuma za a samu hutu a tsakani. Ka gane ai, za a samu hutu saboda bayan gasar cin kofin duniya ba za a kammala gasar cin kofin duniya ranar 11 ga watan Yuli ne ko 12 ne ko 13, ina ga 13 ga watan Yuli ne za a kammala, 13 ga watan Yuli ne. To ranar da Barcelona ma za ta fara atisayen ta kenan a hukumance na shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. To kaga akwai ƴan ƙwallon da idan sun kai wasan ƙarshen nan sai bayan wannan wasa ne za ma su shiga hutunsu su kuma. To dole aƙalla kowa sai ya yi wannan hutu na sati 3. Dole ne sai an yi hutun sati 3. To kaga idan har ƴan wasa za su da sansanin atisaye wanda suka kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya, dole ne sai sun kai farkon watan Agusta. Za su kai farkon watan Agusta. To kaga atisayen ma gaba ɗaya ana iya cewar za a yi ne babu su. Wannan atisaye na share fagen ba su sai daga baya za su zo bayan kowa ya nisa, su kuma daga nan ne za su fara. Ya ɗan babban ɗan ƙwallo baya buƙatar atisaye da yawa shi. Ana wani yin atisaye uku huɗu da shi shikenan zai fara maganar yaushe zai dawo fagen daga ya shiga murza wasanni wa ƙungiyarsa cikin kwanciyar hankali. Ƙwarai kuwa haka lissafin yake, haka lissafin yake, amma za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da lissafin mai horar da 'yan wasan ta Hansi Flick. Kaga yanzu ƙasar Ingila za su je saboda ƙasar Amurka ba za ta iya karɓar baƙuncin wasannin share fage na ƙungiyoyi ba ne shi yasa. Dan a nan aka murza gasar cin kofin duniya, a nan ake shirin fara taka wasanni a gasar cin kofin duniya. Ba za su iya ana gama gasar cin kofin duniya su hau matakin karɓar baƙuncin wasanni na wato share fage na shirin tunkarar kakan wasa ba, wanda wannan zai kawo koma baya wa wasu ƙungiyoyi kuɗaɗen da suke samu a irin wannan lokacin, kuɗaɗen shiga a cikin aljihunsu kenan. Dan ka san ƙasar Amurka akwai kuɗaɗe da ake samu masu ɗan nauyi ne, yasa kowa yake son zuwa wannan wurin domin ganin cewar ya kai ɗan wasansa sun taka wasanni an kuma samu waɗannan kuɗaɗen shiga. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Yanzu mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, nan ma mu ji bayanan da muke ɗauke da su a daidai lokacin da su ma suke ci gaba da shirye-shiryen tunkarar kakan wasa mai zuwa.
Kakan shekara ta 2026 zuwa 2027. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Netherlands ta tabbatar da cewar ɗan wasa wato Jurrien Timber na Arsenal bai murmure da ya kai matakin da zai iya taka musu wasanni a gasar cin kofin duniya ba. Yace to ɗayan biyu, ko ya zama da cewar ya yi saurin dawowa ya murza wasan ƙarshe na gasar zakaru, ko kuma ya zama da cewar ya dawo ya zo ya fama raunin nasa a wannan wasan, kuma yanzu ya tabbata cewar ba zai ma taka wasanni a gasar cin kofin duniya ba gaba ɗaya. Abin da suka bayyana kenan, ba zai ma taka wasannin ba gaba ɗaya, gida kawai zai koma ya jira kakan wasa mai zuwa yanzu haka. Yace to dama matsalar kenan, wani lokaci ba wai ka buga minti 30 ko ka buga minti 10 ba ne, a'a, wani lokaci lissafin da zaka yi shine tabbas bayan wannan wasan akwai wasannin da ke a gaba masu muhimmanci. Yanzu gashi bayan da iya Jurrien Timber ya fice daga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Netherlands saboda wannan raunin nasa. Ka san abin akwai takaici ne a ce a mintin ƙarshe har ma ka shiga tawagar a hukumance an fidda da sunanka, sai da ka je tawagar ƙungiyar sai aka gane cewar ba za ka iya ba, aka kuma da kai gida. Dole ka dawo ka zo kai ta kama kanka kana jin takaicin abin da ya faru da kai saboda wani ɗan takaitaccen rauni da ya hana ka murza leda a wasannin gasar cin kofin duniya. To sauƙin abin shine zaka huta kuma zaka shirya tunkarar kakan wasa mai zuwa, ɗan wasa Jurrien Timber na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Akwai wani bayani da David Ornstein ya dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. In ka san David Ornstein, ana iya cewar shi ne mutumin da ya fi kowa kawo sahihan bayanai dangane da kasuwar musanyar ɗan wasa a 'yan jaridar ƙasar Ingila gabaki ɗaya. Duk turawan nan ba wanda ke David Ornstein kawo sahihin bayani akan kasuwar musanyar 'yan wasa. Har kai ba ma wannan ba, duk wani abu da ya shafi ƙwallon ƙafa, David Ornstein shi ya fi kowa kawo sahihan bayanai ziryan dangane da duk wani abu da ya shafi ƙungiyoyin ƙasar Ingila da ba wani abu a kasuwar musanyar 'yan wasa baki ɗaya. To David Ornstein a bayanan da ya dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya bayyana cewar Arsenal za ta yi wani kasuwanci a wannan kasuwan da zai ɗauki hankali sosai. Ka gane bayanin ai. Damuwansu ba wai yawan 'yan ƙwallon da za su saya ba ne, a'a, damuwansu shine yanzu haka su ƙara nagarta a tawagarsu kamar yadda wannan mutumin ya bayyana a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Na ce to damuwansu su ƙara nagarta ne, da ke to lokacin ya zo yanzu ne za a yi bayani in dai har da gaske nagartar suke son ƙarawa. Kar ka sai ɗan wasan baya, kar ka sai mai tsaron raga, kar ka sai lamba 4, kar ka sai lamba 6. Yawwa, an maka abin filla filla. Kaga daga abin da yi matakin lamba 10, daga nan zaka fara lamba 10, lamba 7, lamba 9, lamba 11. Gaban 'yan wasan gaba na Arsenal, banda gurbin lamba 10, 'yan wasan gaba mutum uku nan, lamba 7, lamba 11, lamba 9, dukkansu gaba ɗayansu na zubarwa ne banda Bukayo Saka. Dukkansu na ga maka in ni ne sai na kore su gaba tawagar, na sake ɓangaren 'yan wasan gaba duka. Bukayo Saka kaɗai zan ajiye, Gyökeres kwandon shara zan kai shi. Kar ka ɗauka wasa. Kai Havertz ba zan iya koransa ba saboda wannan ilimin sa ya fi ƙarfin ka kore shi, maganar gaskiya. Na ma manta da shi ne. Kai Havertz ma ba na zubarwa ba ne, shi ma yana nan. Havertz zan ajiye shi 100% yana nan. Ilimin sa ya fi ƙarfin ka kore shi. Amma kaga da Gyökeres, kaga Martinelli, kaga mai sunan shi Jesus, duk wannan kwandon shara ne. Kaga Trossard, duk su tafi kawai. Duka su kwashe kayan su kowa ɗaya, ka rubuta masa takardar ka gode ma kai, in ka dama ma ka rubuta takardar a ciki ka sa zagi. Duk su je. Sai ka duba ka gani. To yanzu me abu na gaba da za a yi, nagartar da za a ƙaro wa za mu saya mu addabi duniya. Ka gane da kai har da Madueke sai na kore shi wallahi. Na rantse maka ba Madueke wallahi sai na kore shi. Ya je kawai. Yawwa, sai mu zauna mu duba mu gani shin a kasuwan nan wasu ƴan ƙwallo ne suke kasuwa mayu wanda za mu siyo ƙungiyar ta tafi mataki na gaba. Shikenan sai ka zauna ka duba ka yi cefane mai nagarta, ka ɗauko ƴan wasa masu zafin nama masu jini a jika wanda za su kai ƙungiyar ka ga mataki na gaba, shikenan. Amma in ka zauna yanzu ka duba Martinelli wace ƙungiya zai shiga a duk duniya tawagar ƴan wasan gaba? Wallahi babu. Da gaske ba maganar wasa ba. Trossard da sauƙi yana da gogewa, amma shi ma in so kake yi kai bala'i ba zai kai ka inda kake so ka kai ba, maganar gaskiya. Gyökeres ka ina bai mun ba, maganar gaskiya bai mun ba. Madueke kan yaje, Madueke da kakan wasa duka ƙwallo biyu sha ne ko uku kawai. A'a kai haba da Allah. Yaje kawai. Na gaya ma kaga Saka zan ajiye shi saboda Saka duk wani lissafi mai kyau a ɓangaren 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal shine haddasananta, shine yake faro ta, shine shagya. Ebere Eze da ɗan wasa Martin Odegaard na ajiyewa ne. Declan Rice, Martin Zubimendi, Myles Lewis-Skelly duk suna nan. Duk da akwai bayanan da Fabrizio Romano shi ma ya bayyana cewar Arsenal ɗin a kwanakin baya-bayan nan ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United da ɓangaren ɗan wasa Sandro Tonali domin ta sani shin menene matakin da ake dangane da lamarin ɗan wasa Sandro Tonali.
Nace to kaga shi ma Tonali sayan sa babu da dama a ciki, ka siyo kawai. Siyo ka zo ka jibga shi a tsakiyar filin ka. Siyo shi. Irin su Tonalin nan dama ake samu sau ɗaya a kasuwa. Irin ƴan ƙwallo ne da idan ka sai irin su kafin a ƙara samu sai an ɗauki lokaci. Kaga wannan kasuwan yanzu akwai ƴan wasan tsakiyar nan burjik. Elliot Anderson yana nan, shege ne kowa sani. Adam Wharton yana nan, shege ne kowa sani. Tonali shi ma gwaska ne kowa sani. To wannan kasuwan ƴan wasan gaban suna nan, sai kai sauri ka duba ɗaya daga cikin su ka ɗauka kan kowa ya ankara, shikenan. Sai ka koma gefe ka zuba musu ido. Yanzu tsakiyar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a ce yanzu a fara kana da Declan Rice, kana da Sandro Tonali, kana da ɗan wasa Martin Odegaard, kana da Eberechi Eze, kana da Martin Zubimendi, kana da Myles Lewis-Skelly. Buƙatar ka ta biya. Ka ƙara nagarta a cikin togar ka mai ɗauke da nagarta ƙwarai da gaske. Abin sauƙi ma ke da shi. Amma na gama 'yan wasan gaba ne, na gaya maka duk su tafi. A ajiye Bukayo Saka kawai shi kaɗansa, sai ka Havertz. Sauran kowa in ya ɗauki jakansa ka ce ka gode. Sai ka zo ka ga wa da wa za ka ci fano domin ka bunƙasa wannan ɓangare na 'yan wasan gaba, shi kenan. Ka gama ƙara nagarta a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Bara mu dangana sansanin Manchester United da Manchester City a lokaci guda tunda suna yaƙi kan ɗan wasa Elliot Anderson. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Manchester City ƙungiyoyi ne guda biyu yanzu haka da bayanai suka tabbatar da cewar su ne suke gwabza kan lamarin Elliot Anderson na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. Kasan bayanan sun tabbatar da cewar Man U har yanzu tana da aniyar ɗauko ɗan wasa Elliot Anderson, kuma suna da yakinin cewar za su doke Manchester City a cikin wannan lissafin. Amma City ba ruwanta, duk da ta yi tayi na farko an yi watsi da shi, lissafin ya tabbatar da cewar City ma yanzu haka tana tattauna yadda za a yi tayi na biyu ne domin ganin cewar ta ci gaba da lissafinta kan yadda za a yi ta mallaki Elliot Anderson, saboda tana da ƙwarin gwiwa. Tayinsa na farko fam miliyan 80 an yi watsi da shi, yanzu za a tura ta ta kai 100 ne naka. Dan suna nan suna tattauna yadda za a yi su yi tayinsu na biyu domin mallakar Elliot Anderson ɗin daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. To, yi ƙoƙari, yi ƙoƙari City za ku ɗauke shi, yaron yana son ku ai. Yau yana son ku, kuna son sa. Dan haka zance ne na maganan kuɗaɗe. Ka san Marinakis ba shi da mutunci ne shi ba. Evangelos Marinakis dole sai ka biya abin da yake buƙata. Babu abin da ya dame shi kafin ya sayar, saboda ba hanzari yake ba, ba son sayarwa yake ba, ba so yake tura lalle lalle sai Elliot Anderson ya tafi. Mun ga Morgan Rogers ma kasuwar da ta gabata. Morgan Rogers an shiga matakin da Tottenham ma ta kulle yarjejeniya, tana ƙoƙarin ɗaukar sa, cinikin ya zo ya rushe saboda ba masa abin da yake so ba. To abin sauƙi yake da shi, dole ka lallaɓa Marinakis a hankalin kana son kayan da yake hannunsa, kana so ka saya. Yawwa, shi yana da kuɗi, damuwarsa ba kuɗin ba ne, damuwarsa kawai kayansa ne, yadda za a yi ya samu abin da yake buƙata kawai shine damuwarsa. To dangane da lamarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, David Ornstein a bayanan da yi an tambaye shi dangane da Manchester United, ya ce a wannan kasuwa idan zai bayyana ƙungiya guda ɗaya wanda za ta fi kowa aiki tuƙuru a wannan kasuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ne. Na ce eh to, zuwa yanzu dai ita kaɗai ne muka gani ta sayi wani ɗan ƙwallo ma tukuna. Dan ta mallaki Ederson, wanda yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewar Ederson ɗin United tana ƙoƙarin sauya lissafinta kan yadda za a yi ta yi masa gwaje-gwajen lafiya kuma rattaba hannu akan kwantiraginsa, saboda an kira shi tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil. Ka san a farko da baya tawagar hankalinsa a kwance yake, kawai suna jira sai watan Yuli ta kama tukuna kafin ya je birnin Manchester duk waɗannan ababen ya rattaba hannu akan kwantiraginsa a wuce wajen. To yanzu tunda an kira shi dole a ƙara wani lissafi, a canja ranar da ake sa ran cewar za a yi duka waɗannan ababa, saboda ya riga ya sauya lissafin ta hanyar dangana tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil. Brazil tana iya kasancewa a gasar cin kofin duniya a lokacin da suka yi lissafin su. Kaga dole sai an jira. Duk da na ga isan sansanin ƙasar Brazil ɗin ma, Matheus Cunha shine bara yi masa maraba da zuwa. Yace to za ku haɗe a Man U, ku kwantar da hankalinku, za ku haɗe a Man U. To Man U ta sai ɗan ƙwallo guda ɗaya. To yanzu mataki na gaba shine shin ina ne kuma hankalinsu zai karkata a matakin bunƙasa tawagar? Mun sani tsakiyar fili wuri ne da Man U take son yin aiki tuƙuru a wannan wurin a wannan kasuwan. Sha'awarsu akan ɗan wasa Carlos Baleba, suna son Carlos Baleba, amma rahotannin sun bayyana cewa United ta yi imanin Baleba zai zauna ne a Brighton. Yace to mu cire Baleba a lissafi. Kazalika ɓangaren West Ham United. West Ham an bayyana cewa ta yi farashi wa ɗan wasanta na tsakiya Matheus Fernandes akan kuɗi fam miliyan 85. United ɗin an bayyana cewa tana tattauna da ɓangaren ɗan wasa Matheus Fernandes ɗin a daidai wannan lokaci duk da wannan farashi da aka yi masa na fam miliyan 85. Yace ban ga laifin West Ham ba ko na minti guda, saboda sun sa akwai ƙungiyoyin da suke son sa.
Ba Man U ba ne kaɗai, akwai Real Madrid ta sani, akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, akwai Liverpool da su Manchester City da Chelsea, duk an alakanta su da ɗaukar Mateus Fernandes, wanda ƙarara a fili waɗanda suke kan gaba-gaba Man U tana nan, Real Madrid tana nan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, duka suna gaba-gaba a matakin waɗanda suke son mallakar ɗan wasa Mateus Fernandes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ɗin. Yace to yaron nan dai ko gasar cin kofin duniya shi ma ba kira shi ba, in wai za mu yi tonon asiri ne ma ba kenan. Shi ma bai je tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal ba. Wallahi bai je ba, ba su ɗauke shi ba saboda suna ganin wataƙila ƙwarewarsa ba ta kai ba ne ko kuma yana da sauran shekaru. Ko da yake in ka zauna ka duba maganar gaskiya, duk da ban zauna na dubi tawagar 'yan wasan tsakiya na ƙasar Portugal ɗin ba, amma na san akwai Joao Neves, akwai Vitinha, akwai Bruno Fernandes. Waɗannan mutum uku duka wasannin da za a buga su ne za su buga. Sai dai ana neman taimako, su Ruben Neves suna nan, za su shigo su kawo wannan ɗaukin da ake buƙata a tsakiyar filin. Shi ne kawai bayanin. Ka san kuma Ruben Neves akwai ƙwarewa ko ba komai. To su za mu buƙaci su a wani lokaci a wani gurin. To su Mateus Fernandes sun yi yara da za su kutso kai yanzu yanzu. In kai yaro ne fa sai ka kai wani matakin taka rawa kafin a ɗauke ka a tawagar ƙungiyar ƙasa a ce za a tafi da kai. Haka ba su Joao Neves da shi da Vitinha kowa ya san nagartar su, kuma tare suke buga ƙwallo a ƙungiya guda a nahiyar Turai. Wannan ma baka isa ka ce ba za su buga a lokaci guda tare ba, dole su buga. Dole su buga, babu yadda ka iya. To shine lissafin. Kuma Fernandes ɗin nan fa idan baka manta ba, ya samu wata dama da ya ci wannan ƙwallon da ya tabbatar da makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United wataƙila a gasar ajin Premier da yanzu Tottenham ta tafi. Damar da ya samu a karawarsu da Arsenal, daga shi sai mai tsaron raga buga ƙwallon a jikin David Raya, wanda wannan ƙwallon da ya zubar shine ɗaya daga cikin dalilan da suka tabbatar da cewa West Ham ɗin ta nutse a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yace to amma ban ga laifinsa ba, kaya nasu ne, duk wanda yake buƙatar saya ya biya kuɗin kaya ɗauka. Shikenan, ba ma wani dogon zance. Duk wanda yake buƙata ya biya kuɗin kaya ɗauka. Rahotanni daga ƙasar Italiya suna alamta cewar tattauna tsakanin Man U da Sandro Tonali ya yi nisa, amma bayanan sun tabbatar da cewar bayanai ne kawai, babu wani nisa da aka yi, saboda farashin da ƙungiyar ta Newcastle take buƙata kan ɗan wasa Sandro Tonali. Shi ma na maganar wani fan miliyan 100 ne fa abin da suke so. Shi yasa na gaya ma kowa ne da ɗari. Ɗari kawai, duk wani ɗan ƙwallo da ya ɗan yi wani ɗan ƙaramin ƙoƙari kawai kana magana in ba a san sayarwa sai a ce maka kuɗinsa 100, ka biya 100. To, za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kazalika ɓangaren Manchester United ɗin, har yanzu ɗaya daga cikin 'yan wasan da take son sallamarwa a wannan kasuwa, Marcus Rashford, yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewar Bayern Munich tana da sha'awar ɗaukar ɗan wasa Marcus Rashford, amma albashinsa shine abin da ke katse ko a cikin wannan yarjejeniya. Bayan ɗin an bayyana cewar a shirye take ta biya kuɗin fansa da ke cikin kontragin Rashford fan miliyan 34.5, amma sai dai albashinsa na 227,000, 325,000 a ƙarshen kowane mako shine matsalar ƙungiyar ta bayan. Tana ganin cewar ba za ta iya biyan wannan kuɗi ba, kuma shi yasa har yanzu ba ta yi ƙura ba domin ganin cewa ta mallaki Marcus Rashford. Yake to sai ya rage ai. Ba ya ce yana so ya rage albashinsa bai je Barcelona, to bayan ɗin ma ya taimakon sa za su yi. Kuma in je bayan duk wani wasan da za su buga ma atisaye ne a gasar Bundesliga kam. Ni ma zai gaji ya zama maye kamar Luis Diaz. Shikenan a ga samu wurin zaman sa, ya ci gaba da lallaɓa abubuwa kawai. A ga yadda abubuwan za su kasance cikin kwanciyar hankali. Amma in ga ma gaskiya, dole ne Rashford ɗin har yana son barin Manchester United sai ya rage albashinsa, don kuɗin sun yi yawa. Kuɗin sun yi yawa gaskiya, sun yi mugun yawa ma ina ga maka. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.